Abubuwa 10 da suka ja hankali a makon da muke ban kwana da shi. Na ɗaya, gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya dawo gida bayan kammala aikin hajjin bana, inda ya samu tarba daga jami'an gwamnati da sauran magoya baya a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, tare da gudanar da gangamin yi masa barka da dawowa. Na biyu, a makon ne dai rundunar 'yan sandan Kano ta samu nasarar kama mutane 51 da ake zargi da haddasa faɗan daba a unguwanni daban-daban a jihar, tare da wallafa sunayensu. Na uku, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya gudanar da rangadi zuwa Ɗanbatta da Makoɗa, inda ya shafa kwanaki 2 yana ganawa da al'ummar yanki. A yanzu haka dai sarki ya wuce Minjibir bayan kammala da Ɗanbatta da Makoɗa. Na huɗu, a makon ne dai shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRCS Shehu Muhammad ya gargaɗi matuƙa ababen hawa da su ringa biyan tare da aka ci su ta sahihan hanyoyi, kuma su daina bawa jami'an su cin hanci. Na biyar, matatar man Dangote ta sanar da cewa za ta fara rarraba man fetur da dizal a dukkanin faɗin Najeriya tun daga ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2025. Lamarin da ya jawo ƙorafe-ƙorafe daga dillalan man fetur, wanda ke ganin cewa wannan mataki na Dangote zai iya kawo koma baya a kasuwancinsu. Na shida, shugaba Tinubu ya kai ziyarar jaje jihar Benue sakamakon mummunan hare-hare da suka yi sanadiyar mutane sama da mutum 100 a jihar. A yayin ziyarar, Tinubu ya ziyarci garin Yalwata inda lamarin ya faru da kuma babban asibitin Makurdi inda ya duba waɗanda suka jikkata. Na bakwai, haka kuma shugaba Tinubu ya ziyarci jihar Kaduna inda ya ƙaddamar da wasu muhimman ayyukan wanda gwamnan jihar Uba Sani ya kammala a cikin shekaru 2. Ayyukan da Tinubu ya ƙaddamar sun haɗa da cibiyar koyar da sana'o'i da asibiti mai ɗauke da gadaje 300 da motoci guda 100 da masu amfani da gas ɗin CNG da kuma wasu hanyoyi. Na takwas, tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Sheikh Ibrahim Khalil ya ce jam'iyyar APC za ta fashe kamar balan-balan. Ya bayyana hakan ne a taron haɗakar jam'iyyun adawa da ke ƙulla ƙawancen kifar da APC a zaɓen shekarar 2027 wanda jam'iyyarsa ta ADC ta jihar Kano ta jagoranta. Na tara, gwamnatin jihar Neja ta koka da rashin gano sama da mutane 700 da suka ɓace tun bayan mummunan ambaliyar ruwa da aka yi a ƙaramar hukumar Mokwa. Na ƙarshe, yayin da aka shiga mako na biyu da fafata yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa sojojin ƙasarsa sun kai mummunan hari kan wasu cibiyoyin nukiliyan Iran guda uku, ciki har da cibiyar sarrafa makamashin uranium ta ƙarƙashin ƙasa a Fordo. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen duniya na son ganin an kawo ƙarshen yaƙin. Kaɗan daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a wannan makon. Wani labari ne ya fi ɗaukar hankalinku? Rubuta mana a comment section.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.